Alhajin Allah, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kar kuɗaɗe a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa ko shakka babu. Tunda yanzu gashi kasuwar ta kammala ƙwarai da gaske. Sun karya tarihin maganar kashe kuɗi wajen cefano 'yan wasa ƙwarai da gaske a wannan kasuwa. Tunda sun karya tarihin maganar sayan 'yan wasa ne ma a wannan kasuwar har sau biyu. Sun cefano Florian Wirtz fam miliyan 118, yanzu gashi sun kammala cefano ɗan wasa Alexander Isak daga Newcastle United akan kuɗi fam miliyan 125. Kuɗaɗe ne suke magana. Kuma gashi yanzu ana sa ran cewar ƙungiyar ta Liverpool, duk da an kammala wannan kasuwa, sakamakon takarda da ta miƙa wa hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tana iya kammala ɗaukan ɗan wasa Marc Guehi daga nan zuwa ƙarfe 9 na dare, kamar yadda bayanai suka tabbatar. In sun kammala ɗaukan Marc Guehi, ana maganar sun kashe kuɗaɗe fam miliyan 481 ne a kasuwar musanyar ɗan wasa guda. Babana, kuɗi ne suke magana. Masu kuɗi sun kar kuɗi sun yi cefane, abin wato dabara rage ga mai shiga rija, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Arne Slot. Ka dangana shafin mu na YouTube Kurra TV, inda wannan shafi za ka samu dukkan bayani da kake buƙata kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa.